Cewa idza iftaraqa ijtama'a, idza ijtama'a iftaraqa. Idan kalmar biyu suka zo, misali yanzu mu da ke Kanawa ko Zage-zage ko Katsinawa, duk wanda yake wajen jihar Sokoto da ya ga Bagobiri da Bazamfare da Bakabe da Basakkwace da ɗan Zuru, duk wanda ya ji ya yi Hausa, me yake cewa? Basakkwace. Haka muke cewa, haka ne ko? To amma kuma in ka shiga cikinsu su kuma fa, sai ka ji Bagobiri na wasa da Basakkwace, sai ka ce, "Ku dukanku ba Sakkwata ba ne?" Sai ka ji Bagobiri ya ce shi ba Basakkwace ba ne, shi Bagobiri na. Kai kuma a nan waje me kake kallon shi? To haka in ka haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya, za ka iya kiransu musulunci, za ka iya kiransu imani. To in kuma ka raba su, sai kowanne ya ɗauki wannan imani, wannan musulunci, wannan ihsani. To in kuma suka zo gaba ɗaya aka ce musulunci, imani, ihsani ko, to dole ka zo sai ka ware ayyuka ka kira su su ne musulunci, aƙida kuma sai ka kira ta ita ce imani, sannan tsarkake ibada wajen bauta Allah sai ka kira shi ihsani. Saboda haka sai ka rinka lura, akwai inda in kalmomin suka zo gaba ɗaya, to sai ka fitar musu da ma'ana daban-daban. Idan ɗaya ta zo, to tana wakiltar kuma sauran duka. Ina fatan kun gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sai kuma ya ce gashi haka kuma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda duk ya bi wani tafarki wanda a matsayin addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, faufau ba za a karɓa mishi ba. To kun ga waɗannan ayoyin fa dama Bagawi ya yi share fage da su, amma kun ji sai sake ɗibo su a cikin sharhi.